Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dukkan ɗa namiji kashi na uku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Injiniya Hussaini Ahmad Ningi suna zaune lafiya da matarsa. Zaman su gwanin sha'awa, haihuwar farko Maryam ta haifi namiji aka sa masa suna Ahmad, amma suna kiran shi da Aryan. Shekararsa 3 ta haifi Khadijatul Khair, tsakanin Khair da Jafar ma shekara 3 ne. Da ke shi sunan mahaifin Maryam gare shi suna kiran shi da Abid. Watan Abid 15 aka haifi Lubna, wanda kamar cikin ya zo a bazata ne. Bayan an haifi Lubna ta fara planning saboda ba ta son sake haihuwa da wuri. Sai dai kuma tun daga Lubna bata sake haihuwa ba. Daga baya ta soma da na sanin planning da ta yi. Shi kuwa Injiniya Husaini bai damu ba, cewa yayi yara huɗu sun ishe shi. Rayuwar gidan kamar na Turawa, da safe injiniya da matarsa suna tafiya aiki, yara su tafi makaranta, sai dare ake haɗuwa. Weekend kuwa wuni suke yi a wajen shaƙatawa ko shopping, idan ka gansu gwanin sha'awa. Ko Hausa ba su iya sosai ba, don gidan Turanci ake yi. Momi ce kaɗai ke ƙoƙarin yi musu Hausa, amma injiniya kam Turanci zalla. Duk cikin yaran, Lubna ce ta ɗauko kamar injiniya. Idan ka ɗauki manyan ido irin na Momi, sauran duk kamannin injiniya ne. Shi yasa injiniya yake son ta sosai. Matsalar ɗaya, Lubna ke da shi wato i'ina, stammering. Lokacin da take karama abin sosai yake damunta, don wani lokacin har hawaye take yi kafin ya fito. Hakan yasa injiniya ya kai ta asibiti, an dai bata wasu magunguna tare da cewa a hankali tana girma abin zai ragu. Hakan kuwa aka yi, tana girma abin yana raguwa. Duk ƙarshen shekara suke zuwa Ningi hutu, da yake ya gina gida a can. Idan sun zo nan suke sauka, daga Ningi suke wucewa Yobe su gaida 'yan uwan Momi. Duk lokacin yaran Lubna da Abid sun duk cikin yaran Lubna da Abid sun fi shakuwa, idan ka gansu kamar wasu 'yan biyu. Makaranta masu tsada yaran ke zuwa, wanda boko kawai kawai aka sa a gaba. Tun safe sai ƙarfe 5 ake tashi saboda bayan school activities ana tsayawa lesson. Ranakun weekend ma a boko ya fi tafiya, don ƙarfe 8 zuwa 12 shi ma lesson ne da ake yi musu a gida. Sai ƙarfe 2 zuwa 4 wani malami ke zuwa koyar da su Ƙur'ani. A taƙaice dai ba sa zuwa Islamiyya. Sai sa yaran tarbiyyansu ya fi karkata zuwa na Turawa. Momi ce ma mai ƙoƙarin takura musu wajen tsaida da sallah, amma still yaran sai a hankali, musamman Lubna wanda ke sakaliya. Har ta kai shekara 11 a duniya sai ta ga dama take sallah. In fact, sallan asuba kam dama jazaman ne, ba ta yi akan lokaci. Sautari sai sun shirya za su tafi makaranta Momi ke tilastawa ta yi sallar asuba, wanda za ta yi shi ne a gurguje kamar wucewar walƙiya. Sai da ta fara al'ada ne Momi ta dage akan sallarta, nan ma ɗin da ƙyar take yi. Idan Momi ma ta mata faɗan sallah kuwa, inda injiniya na wajen sai ya karɓa mata da cewa ai har yanzu yarinya ce ƙarama. Wata rana da abin ya tunzura Momi ta ce, "Haba daɗin Aryan, yanzu Lubna ce yarinya, yarinya 'yar shekara 12, yarinya 'yar shekara 12, yarinyar da wata 8 kenan da fara menstruation ɗinta, me addini ya ce game da sallah?" Ranar sai da Momi suka samu saɓani saboda faɗin gaskiya da Momi ta yi. Injiniya irin mutanen nan ne da boko ya musu illa, wanda hakan ya raunana imaninsu. Shi komai a yi shi yadda mutum ba zai takura ba, ko da kuwa ibada ne. Wata rana Momi ta tirsasa Lubna ta ɗau azumi a lokacin Ramadan saboda Lubna ta balaga. Amma ba a kai ƙarfe 12 ba ta karya wai da wahala. Washe gari ma haka ta dinga pretending kamar tana azumi, amma idan ta je school ko kuma tana ɗaki da sha ruwa da snacks da biscuit. Ranar azumi na shida asirin ta ya tono, hakan ya ɓata wa Momi rai har ta da keta. Da injiniya ya dawo ya fara faɗa, irin yadda suke faɗan tun daga ɗaki ana jiyowa a falon ƙasa. Yaran suka yi cirko-cirko a falo don tun da suke iyayensu ba su taɓa faɗa haka ba. Abin da ya har sati guda iyayensu na zaune a haka nan ba shiri har makwanci sun raba. A wannan lokacin Lubna ta tsinci kanta da shiga damuwa, musamman yadda Aryan da Kair suka sa ta a gaba akan ita ta haɗa Momi da daɗin su faɗa. Da kanta ta je ta ba wa Momi haƙuri tare da alƙawarin ba za ta Da kanta ta je ta ba Momi haƙuri tare da alƙawarin za ta jure da dinga yin azumi. Hakanan ya kasance duk da tana wahala idan ta ɗauka, amma ba ta kuma karya azuminta ba. Wannan abun ya faru.
Wannan abin da ya faru ya fargar da Momi daga irin tarbiyyar da suke wa yaransu. Ta yi ƙoƙarin ta shawo kan injiniya har ya yarda aka saka yaran a Islamiyya. Suka daina lesson ɗin weekend, ya koma Islamiyya suke zuwa a wannan ranakun. Dama tun yara suna ƙanana ake koya musu ibada. A da iyayenmu na ƙoƙari sosai akan haka, amma iyayenmu na wannan zamanin yanzu wanda boko ko shagaltuwa da al'amarin duniya ya sa mukan ba mu ƙoƙari wajen ibada, balle kuma mu ɗaura yaranmu a kai. Sai ka ga mace ta wuni gindin TV tana kallon soap operas na India ko series na Turawa, ko kuma ta yi ne tana danna waya. Batun ita ma ta yi sallah akan lokaci bai taso ba, balle kuma ta lura da yaranta sun yi sallah ko ba su yi ba. Kai ko ɗan shekara 2 kike da shi, ki sabar mishi da yin sallah. Duk lokacin da zaki yi sallah, jawo shi kusa da ke, ku yi shi tare. Za ki ga yaron zai dinga dungure dungure yana kwaikwayon ki, haka zai ji yana son sallah. Yana daɗa girma da wayo, yana daɗa ƙara son abin. Amma wasu iyayen sai ka ji komai su ce yaro ne ba yanzu ba. By the time yaro ya girma ya kai munzalin yi kuma sai ya dinga ki ko an takura shi saboda bai saba da abin ba. Allah ya sa mu dace ya kuma ba mu ikon tarbiyyantar da 'ya'yanmu bisa tafarkin addini. Amin. Lokacin da Aryan ya ƙare secondary school nashi, Oxford injiniya ya nema mashi ya kuma samu. Lokacin da zai tafi har fati aka shirya na tafiyarsa, wanda hatta injiniya Hassan sai da ya halarci bikin. Kwana 3 da bikin, ranar Talata da safe injiniya da matarsa suka raka Aryan airport. Da yake sauran yaran suna exams, shi yasa su biyu ne suka yi rakiyar. Sai dai kuma a hanyarsa ta zuwa airport din ne kaddara ta afku musu. Suka yi hatsari, Aryan da Momi take suka rasu, shi kuma injiniya sai da ya kwana 2 a asibiti kafin ya cika. Tashin hankali wajen yara da yan uwa da abokan arziki abin ba a magana, musamman Alhaji Hassan. Lubna kam kusan hauka ta yi a ranar rasuwar su Momi, sai da ta suma sau uku. Ƙarshe alluran bacci aka mata. Da injiniya ma ya rasu, tashin hankali ya fi na da. Ranar da zai rasu sun yi magana da Lubna. Tunda abin ya faru Lubna ba ta iya bacci, idan ta kwanta haka za ta farka tana sambato. A haka aka fara bata maganin bacci don ya taimaka mata. Daga baya Alhaji Hassan ya hana. Sai da suka koma gidan Alhaji Aboci ne ma takan iya yin bacci, amma dole sai an bar wuta a kunne. Lubna na shekara 13 iyayenta suka rasu, Abid na 14 yayin da Kair ke 17 lokacin tana SS3 ma. Wajen mama Alhaji Hassan ya damƙa yaran saboda ya san a nan ne za su samu kulawa da tarbiyya mai kyau bilhaƙƙi ba tare da mama ta nuna musu bambanci ba. Wannan abin da Alhaji ya yi ya ƙara dasa tsanar mama a ran Hajiya. Hakan nan ya sa ba ta ƙaunar yaran ko kusa, ba ta jan su a jiki. Yadda take kishi da yaran maman haka take kishi da yaran injiniya. Lubna sa'ar Nafisa ce, da wata 3 ta girmi Nafisa. Zaman yaran wajen mama ya sa ta gyara masa tarbiyyarsu, musamman Lubna. A hankali ta dinga nutsar da su wajen son ibada da kuma ƙoƙarin bin dokokin musulunci. Dan a da yaran kwata-kwata ko ɗan kwali sai sun ga dama su sa idan za su fita. A gidan kan batun sa ɗan kwali babu shi. Da wannan mama ta fara lokacin da ta fara kawo su. A hankali a hankali ɗabi'arsu ta fara sauyawa, sai dai abin da ba za a rasa ba. Kasancewan mama bata taɓa haihuwar mace ba yasa take son Kayar da Lubna tamkar 'ya'yan cikinta. Tun Lubna na yarinya take son kwamfuta. Tana da shekara 7 injiniya ya siya mata laptop, duk da kuwa akwai kwamfuta da ya dasa wa yaran a gidan takanas saboda su kaɗai, amma domin yadda suke faɗa da yayunta wajen amfani da kwamfuta ɗin sai ya siya mata wani mini laptop. Zaman da Adnan ya yi a gidansu kafin ya tafi Stanford karatu ya sa ta sake jin son kwamfuta sosai. Lokacin tana da shekara 9 shi ya fara koya mata programming. Kayar na gama secondary ta cika Mass Comm a ABU Zaria, suka bata International Studies. Tana aji 4 Adnan ya fara maganan aurensu saboda tun zaman da ya a gidansu a Lagos yake santa. Adnan dan momi ne, lokacin da ya ƙara sakandare nashi ya zo ya zauna a Lagos, a nan ya shiga wata gasa na kwamfuta wanda ya ci aka bashi scholarship na karatu a Stanford University da ke America. Da ya ƙara karatun ya samu aiki a can. Kair na aji 4 aka yi bikin su, amma bata tare ba sai bayan ta yi gama bautar ƙasa. Yanzu haka suna can America shekara 4 da aure, har da ɗiyarsu 'yar shekara 2 Maryam, suna kiranta da Abida. Abid ƙasar Ƙasar waje Alhaji yake son kai shi karatu, amma saboda abin da ya faru da Aryan ya sa wa Abid phobia. Shi ko ba karatu ba ma tsoron fita barin ƙasar yake ji. Ya nemi BUK kuma ya samu, inda yake karantar architecture. Yanzu haka yana aji uku. Nafisa ATBU take, inda take karantar microbiology, tana aji biyu. Lubna ce take makaranta a Federal Poly da ke Bauchi. Tunda ta yi JAMB ta cika BUK, ba su ba da admission ba. Ta watsar da zancen university, ta zaɓi karatu a Poly, inda take da yaƙinin za ta samu abin da take so, ta karatu a ɓangaren kwamfuta. Har ga Allah kuma ta ji daɗin hakan. Lokacin da ta yi ND, hakan ya sa ta koma yin HND a can. Duk da Alhaji Hassan bai yi karatun boko ba, amma ya dage akan karatun yaransa. Abdallah ɗansa na fari shi ma yana sabis a lafiya, sai Abubakar da ke BUK yana karantar law, sai Ahmad da ke aji biyu a Unimaid yana karantar MBBS. Muhammad Salim yana aji ɗaya a ABU Zaria, yana karantar veterinary medicine. Idan ka ji hayaniya a gidan, to dalilin Hajiya ce. Har yau ta kasa riƙe Sulbuna a matsayin 'yan gida. Ta kowane fanni sai dai ta nuna musu wariya. Yaran kan ba ruwansu, gaba ɗaya an zama ɗaya. Nafisa kaɗai ke ƙin Lubna saboda wani dalili nata na shirme. Alhaji na ji da Lubna sosai don yadda yake jinta a jikinsa ko asalin 'ya'yansa albarka. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa Hajiya Nafisa da Lubna yana cikin abin da ya sa Hajiya da Nafisa tsanar Lubna. To masu sauraro, bari mu dakata a nan gurin, sai kuma zuwa gobe Allah ya kai mu sai mu ɗora. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.